الحمد لله على إحسانه، شكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, godiya ta ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya nemta mu da nemar musulunci ya kuma kaddara mana sake haɗuwa domin ci gaba da wannan karatu na wannan bujimin littafi kuma na harshagen malami, wato Umdatul Bayan fi Ma'rifatu Furud al-Ayan, wanda sharhi ne na Mukhtasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. Yau cike yardar Allah za mu tashi akan darasi na 69 a cikin ne wannan littafi, kuma muna nan akan abin da ya shafi wato rafkanuwa a cikin sallah, wato sujudu sahwi. Ya abin da ya shafi rafkanuwa, wato sallah ta rikicewa mutum, ya zama ne ya ƙare ko ya rage ko kuma wani kokonto ya shigo masa. To a nan akwai abin da ake kira ƙabali, akwai abin da ake kira ba'adi wajen samun gyara. Wasu abubuwan malam da yawa ya kama da su, ya ce waɗannan ai wani abu ne wanda babu komai a kanka, za ka yi wani abu amma wannan abin bai zamanto laifi ba, saboda haka bashi ba shi ma da buƙatar sai an yi masa wani gyara ko an shigo da kabalin ko kuma ba'adi. To duk wannan yana nufin dai mu sani ibada ba za ta yiwu ba sai da sani, ibada sai da ilimi, ba a ibada da jahilci. Idan ka sani kaga ka huta, ba za ka zo ka yi ta alkafara ko kana ta tsalle a wuri ɗaya ko sallar ta ki karewa, domin shaidan yana samun damar da yake makalkalewa irin wato wurare irin wannan na wanda ya ga cewa bai san komai a cikin abin da ya shafi addini ba, to sai makale maka dan ya ta sa ka barna, ka yi barna, ka yi hasara. Ai tun da ya hana ka zo ka yi baka yadda ba, to yanzu to ya hasara ba shi kenan. In ka tashi a tutar babu, ya ce zero over kan ɓarawo, da haka ta riga ta ƙare. Allah ya sauƙa. To abin da yake da akwai, ina tsammanin muna nan a cikin bayan kammaluwar kai abin da ya shafi dariya. Mala ya yi maganar cewa wanda da ya yi dariya a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci. Ya ce kuma ko da rafkanuwa ya yi, ma'ana mantawa ya yi, ko a'a da gangan ya yi. Ya ce kai ba wanda yake yin dariya a cikin sallarsa ba ga falalle rafkananne ba, wanda yake mai wasa. Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya, tunda mala ya ja kunne ya ce lallai idan ka zo za ka shiga sallah, ka kakkaɓe zuciyarka tas daga dukkanin wani abin da ya shafi wato duniya da abin da yake cikinta. Kaga hatta kasuwar ka so ake ka jingine ta, hatta magana aurenka jingine, hatta maganar wani bene da kake so zaka gina manta da shi. Kawai hararo Allah, ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kawai kamar gashi nan kana ganin Allah, in ba ka ganin sa to fa shi yana ganin ka. Amma sai ga mutum sai ya zo shiga sallah, sannan sai ya ta ɗebo tunanin rayuwa, tunanin duniya, tunanin matsaloli, tunanin cefane, tunanin tsadar mai da sauransu. To kawai karkaɓe. Da haka ma ba za ka tuno wani abin da ya baka dariya, ko kila kafin ku zo ku fara sallah kun ɗan hirarrakin ku wani abu ya sa ka yi ta tuntsura dariya, to wannan bai kamata ba. Shi yasa ya ce shi mumini matuƙar ya tada sallah, to kawai yana bijirarwa da zuciyarsa, wato ya korewa zuciyarsa an kulle masu wallahi subhana, daga dukkanin wani abin da yake koma da bayan Allah ne, sai rabu da shi, wa taraka duniya wa ma fiha, sai rabu da duniya da abin da yake cikinta, hatta yuhdara bi qalbihi jalalullahi subhana wa azmatihi. To sai ya zama na cewar ya halarto da zuciyar tasa girman Allah da buwayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai mala ya ce wa yarta'idu qalbahu, sai kuma ya raurawar da zuciyarsa, wato zuciyarsa ta raurawa, wa tarhabu nafsahu, ya zama na cewar ransa ya tsorata, min haibatillahi, da kwarjinin Allah jalla jalaluhu, wanda yake mai girma da girmamarsa, wanda ya girmama da girmansa. Wato mutum ya ganin kwarjinin Ubangiji. Ka san ko ɗan adam ne idan yana da kwarjini a idanka, Yanzu kamar sarakuna. Kai da sarki ya taho yanzu, ka yadda kai gaba da gaba da shi, za ka dinga jin kai wannan mutumin fa ba dama, domin kwarjinin da Allah ya masa. To ballai kuma ƙololi gaba ɗaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wane mutum? Kun ga ai wannan ya riga ya sha kai, subhana, tsarkakken sarki. To shine sai malai ya ce lallai wa tarhabu nafsahu, zuciyarsa ta tsorata ko ransa ya tsorata min haibatullahi jalla jalaluhu. Fa hazihi salatul muttaqin, wannan ita ce sallar masu tsoron Allah. Kun ga kenan ba kara zuba ba, ba sallar wanda zai zo yana yi yana wasa, yana tunani, yana tsokana, kamar yadda ka san irin abin nan da yara suke. Kuma wajibi ne ma yaran mu lalle mu dinga ja musu kunni. Wani lokaci yara sai su zo sallah sai su haɗu su ya su, amma wannan ya kai wannan kafa, wannan ya manzani wannan, wannan ya wannan cakulkuli, wannan ya ja wannan kunne. To sai a nuna mu sallah ba a bar wasa ba ce. In an shiga sallah ba magana, ba dariya, ba tunani, ba tsokana, ba cakulkuli. To haka kada a zuba musu ido kawai kai je kai sallah. To shi kuma bai ma san me manufar sallar ba, kuma bai san me ake so na hukunce-hukunce a cikinta a sani ba, da abin da za a kiyaye da kuma abin da ake so za a yi ba. A'a, lallai a dinga nuna masa. Yana gani to in ya saba ya kware ya iya, to shikenan alhamdulillah. Kun ga har girmansa dama kwakwalwar ta riga ta ɗauka. Shi yasa ake son ibada a tsaftace ta. Idan kun tashi to ku yi ta da tsafta, da yanda ku kanku in kuna yi kun san wace sallar kuke yi, ta ce sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallar kamar yadda kuka yana yin sallah, ba irin yadda ta yi maka ba, ba wai ta sha'awar ka ba, ba wai kawai iyayen da kai ka gamsu ba, a'a, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kai koyi da shi, ka kwaikwaye shi. Da aka fattaqullaha mastata'tu, tun ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa. To in ko kun ga sallah kenan zaka zo kana ta dariya, kana wasu abubuwa, kana halarto da duniya, to wannan kun ga mutum ya kawo wasa, to ya sauka daga salatul muttaqin, sallar masu tsoron Allah. To kuwa in aka ce ka yi sallah ba tsoron Allah, yaya sallar kenan? Ta tawaya. To ba a san irin wannan. Ya kamata mutum ya tsaya ya gyara zuciyarsa, ya zama na mumini ne na gaskiya. Eh, mutum ya zama na mumini ne na gaskiya. Da haka wala shay alaihi fi tabassumi, amma idan murmushi yayi, mala ya ce wannan ba komai a kansa. Kun ji addini kenan. Can idan yayi dariya ce kyakyata kyakkyakkyakkyakya, to irin wannan a sallah ta ruguje. Amma in ya dan yi murmushi, tun da ya ce na wuce na yana ma sallah sai na ga ya dan yi murmushi, to wannan mala ya ce wala shay alaihi, wa komai a kansa. Wa buka'ul khashi', haka kukan wanda yake mai khushu'i saboda tsoron Allah, ka karanta wata aya ko ka hararo Ubangiji, ka tana fushin Allah, ka tana azabarsa, ko kuma ka ji daɗin yadda zai zama na cewar oh, yanzu fa idan Allah ya karɓe ka a irin hali irin wannan, saboda haka kai aljanna za ka tafi. Ga aljanna na tana da ni'ima, tana da alkhairai masu yawa da Allah ya mata tanadi. Ba irin wannan kawai sai ka zubar da hawaye. Wannan kukan da za ka yi fi salati a cikin sallah, ya ce muktafarun, wannan abin gafartawa ne, wannan ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana karanta alkur'ani yana kuka, a sallah yayi kuka. Sayyidina Abubakar ko dama har ma ba a san a sa shi ma yayi limanci, saboda me? Saboda kuka, raunin zuciya. Haka Sayyidina Umar yayi kuka. Ga sunan sahabbai da yawa haka suna sallah sai kuka, sai kuka. To haka lamarin yake. To da haka wannan dan ka tuna Allah ko ka je liman ya fashe da kuka, wannan baya zama to abin izgili, ba izgilanci ba ne. Kaje wai ka jo shi mai tsoron Allah, wai kaza kaza, a'a, to kai ba kai ba, kuma wani yayi, ina ruwanka? Idan tsoron Allah ne, attaqwa ha huna, haka manzo Allah ya ce, yayi nuni zuwa ga kirjinsa, ya ce in dai takawa ce tsoron Allah, ya ce ga inda takawa take a nan, ya ce tana nan.
Saboda haka tun daga yan take kai ma baka sani ba. Ban san zuciya ga baka santa ba. Ba wanda ya san ta wani, amma Allah ya sani. Idan da gaske ne Allah ya sani. Ba da gaske ba ne Allah ya sani. Ko ba wani ne yake ba da sakamakon ba, Allah ne. To tun da ku Allah ne, ai babu ruwanka. In kai ba za ka yi ba, to kada ka yi wa wani izgili. Tunda abu ne wanda yake tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai duk sun nuna dangane da wannan. Ba muƙaloli da malamai duk suka shirya dangane da ma abin da yake ya shafi mai kukan mai tsoron Allah. Ga kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam din ma da ya magana cikin sabatun yadhilluhum Allah. Mutum bakwai da Allah zai sanya su ƙarƙashin al'arshin sa ranar alkiyama. Wa rajulun ya ce zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Da mutumin da kawai ya keɓanta kawai sai ya tuna Allah. Sai nufi Ubangiji ya yi fa kawai sai idanunsa suka zubar da hawaye. Yace shi ma za a sa shi ƙarƙashin al'arshi. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce, wannan ba ƙaramar abu ba ne. Allah ya sa muna ciki, Allah kuma ya datar da mu. Da haka yin murmushi a cikin sallah, to wannan ba komai. Haka kuka a cikin sallah, wannan mala ya ce abin gafartawa ne. Wa man ansata, wanda ya ja, wanda ya dan yi sauraro sai ya shiru li mutahaddithin. Wani ne ya zo sai yake dan yin zance, yana magana, amma wannan dan saurara da ya ji qalilan, mala ya ce dan kaɗan, wala shay'a alaihi, wannan ba komai a kansa. In dan kaɗan saurara kaɗan. Amma yanzu ya zo yana zabga labari, kuma ka tsaya kawai ka saurara sai da ka ji daga farko har ƙarshe, a to ba haka ake so ba. Don haka in ka ɗan ji kaɗan, to wannan ba komai. To kun ga ka ji da yawa kuma ashe da komai. To kar ka yi abin da gaba ɗaya za ka shagala, gaba ɗaya a kakkaɓe ladan sallar, ko ka yi ta a baka kayar ka a jeho ka da ita. Gara ka yi ta ta zama mai karɓaɓɓiya, ka yi ta ka samu lada, ka yi ta ka samu sakamakon da masu yin sallar suke samu. Haka ya kamata, haka ya cancanta, kuma haka ya dace. To batu dangane da abin da ya shafi sauraron sallah, wani lokaci za ka ga mutane sukan shagalantar da kansu, ko yanzu kamar labarai a rediyo. To sai kunna rediyo, yana jin rediyo kuma yana sallah, saboda baya son inda ranka ta wuce shi. Ko irin shirye-shiryen nan na siyasa, shi ne ɗan siyasa ne, kuma baya son labarin ya wuce shi bai ba da labari ba, ko kuma a'a yana son gobe zai je mai da martani. Me na ruwanka da wannan? Ai ka gama. Kuma aka yi sa'a ma irin wannan shirye-shiryen, kun ga shiri ne da ake maimaitawa. In baka samu na farko ba, to zaka samu na biyu. To in dai zaka yi ibada, to kar ka ce zaka zo ka kunna ka ce sai ka saurari labarai, sai ka saurari wani nishaɗi, sai a'a. To ai baka yi abin da malam yayi mana magana cewa kakkaɓe zuciyarka daga duniya da abin da yake cikinta. Baka yi ƙoƙari ba. Ka ƙoƙarta ka ga cewar ka kau da wannan ɗin, to shine zai baka inganci da kuma alherin da ita sallar ta ƙunsa, kuma taimaka abin da ake so ɗan nan, ta hana ka alfasha, ta hana ka mugun aiki. Sai kai mai kyau. Ba wai kawai dan sunan kawai kana sallah inna salatu tanha anil fahsha wal munkar shikenan ba. A'a, baka san manufarta ba, baka san ya ake yi ba, baka san hukunce hukuncenta ba, baka san me yake bata ta ba. Kawai yanta kake kawai da ki da ka, kana ta alkafara kawai, ka duka, ka tashi, ka yunkura, ka sunkuya, shikenan. To ba haka yake ba. A yi a sani. Shi yasa kullum nake gaya mana, shi wannan littafin alherin da ya kunsa yana da yawa, yana da yawa. Wallahi rayuwa dai ta ɗan adam, yanda za ka yi rayuwarka ka more ta, to in dai ka san littafin Akhdari, wallahi ka gama malam. Abu a gina ka daga kan maganar imani, zamantakewarka da kowa, maganar ibada, sai da ya dire fa. Amma ana renawa ɗan littafin ni mai ne wani littafin Ahlari, yanzu zan je inda ake karantar da Ahlari, shi wai sai Bulugul Maram, sai Umdatul Ahkam da sauransu. Shi irin wannan yake so sai ya ɗauko jibgegen littafi. Amma wannan ya ce ai ba nawa na fanshe shi 150, kuma ya sa shi a aljihu. Shi ya fi son sai ya ji littafin 7,000, 9,000.
To ai shi wannan littafin da ake ganin sa na 150 ɗin ko kuma ɗan ƙanƙanin ko an zura shi a aljihu, ai da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a ciki. Yanzu ba shine fa gashi ya zama to jibgegen sharhin littafi, ya zama to Umdatul Bayan. Banda saura, na sha faɗa mana an yi wannan ya samu sharhi sama da guda 10. Wani ga mujalladi ɗaya, wani ya kai ma mujalladi 2, kuma ɗan ƙanƙanin littafin da ake gani. Malamai sun tsaya sun yi aiki, sun daɗa faɗaɗa abubuwa, sun daɗa fito da abubuwan da shi malam ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi. To da haka mu ƙara ba wa littafin kulawa, mu gina 'ya'yanmu akan wannan tarbiyyar wannan littafi da ilimin da yake cikinsa. Insha Allah ta'ala za mu ga alkhairi mai yawa, kuma za mu samu dacewa da izinin Allah. Allah ya samu dace. To don haka wanda ya yi wannan, wanda ya ba da ɗan sauraro qalilan fala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Wa man kama min rak'ataini, wanda ya yunkura ya tashi daga raka'o'i guda biyu qabla al-julus, kafin ya zauna. Fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-arda, idan har ya tuna kafin wato ya rabu da ƙasa, bi yadayhi, da hannayensa, wa rukbatayhi, da kuma gwiwoyinsa, raja'a ila al-julusi, sai ya dawo wajen zaman nan. Kuma sannan wala julusa alaihi, babu sajada a gare shi. Abinda mala yake magana, ka zo yanzu za ka yi sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, da kai biyu zama za ka kai tahiya. To amma kawai da kai biyun nan, maimakon za ka zauna sai ka yunƙura, za kuma ka ɗaga ka kawo ta ukun. To kafin ka raba hannayenka da ƙasa, gwiwoyinka su ma suna ƙasa, ɗan yunƙura kai haka sai kuma ka tuna, to sai ka koma ka zauna, ba matsala. Wannan babu komai, babu wani hukunci a kai. Ba za a ce saboda niyyar da kai ko yunƙurawar da kai to an samu matsala ba. A'a, idan ka riga ne ka rabu da ƙasa ka miƙe, to wannan kuma kada mutane su dinga subhanallah subhanallah, wai dole sai ka da ka zo ka zauna. A'a, za su iya ankarar da kai, subhanallah, ka fahimci kai ma yanzu ba fa tashi za ka yi ba, zama ne. To amma tun da ka miƙe, to shikenan, ba maganar ya dawo. Hukunci na nan gaba zai bayani. Amma masu tursasa wannan dole sai liman ya dawo, sai ka ji an ruɗe gaba ɗaya, wai dai ya koma ya zauna, ya koma ya zauna. A'a, ba wanda ya ce ya koma ya zauna. Shi liman a daidai yake, bai samu matsalar komai ba. To sai ya ce wala sujuda alaihi, babu sujada a gare shi. Amma wa in faraka, idan ya zama na cewa ya rabu da ƙasa, kun ga hannayensa sun tashi kuma gwiwoyinsa ma sun daga tamada, to kawai ya yi tazarci, ya ci gaba da sallarsa tun da ya rabu da ƙasa. Walam yarje, ba zai komo ba. Wa sajada qabla salami, hukuncin da yake kansa zai sujada kafin sallama, saboda wannan ragi da aka samu. Zai zauna bai zauna ba sai ya miƙe, kun ga rage ya samu. Idan ku yanzu an rage ɗin ya tashi, sai kuka tursasa shi kuma ya zo ya sake zama, kun ga hukunci kuma ya canja, ya zo da me rage da daɗi. Saboda haka in kana sallah ka tunatar da liman subhanallah akan wani kuskure da ya, to tsaya iyana, in ya karɓa shikenan, in ma bai karɓa ba, ai shi liman ne, ya san me yake yi, ya san me yake yi. Kar ka ɗauka a zuciyarka kamar kai shi wannan bai ma iya sallar ba, wannan a'a. Da yawa wani lokaci tun ma tale-tale magabata, mutum yakan zo sai a ga yayi wani abu, kuma masani ne, mai ilimi ne sosai, kuma ya gefe sai ka ga mutum ya zo sai man nasiha, sai ya ce algafata malam, kaza da na ga kayi fa ba daidai ba ne, sai ya ce to shikenan. Sai dalili ya kama sai a gan shi a sahun malamai, a wannan ne sai ce au dama haka ne. To sai ga kuma zance ya kawo, sai a warware mar matsalar, kai a kuskure kake, shi malam ɗin shi ne yake kan daidai. Shi yasa Daɗin idan kana da damuwa ko ka ga wani abu sabo wanda kamar kana fahimta kamar kuskure ne ko kuma ilimin ka bai kai wurin ba, to je ka da sigar tambaya. Sai ka zo da sigar tambaya. Algaba ta malam ce na'am. Ce da Allah me hukuncin kaza? Ba ma za ka ce malam ai kana kaza ba, babu laifi idan ka ce da shi a karmakallah na ga a wuri kaza an yi kaza amma ni ban san hukuncin ba. Shikenan in ya warware maka yanzu, in kai dace kuskure yayi, to yanzu zai yi bayani. Yin wannan bayanin nasa kaɗai tunawa ne. Na faɗa mana ko in ce na sha ba mu labarin mutane guda biyu. Na ɗaya matasa yara ne sun taho suka ga dattijo na alwala, amma alwalarsa duk kuskure ce. Amma ba za su iya zuwa yanzu su zo su tunkare shi su yi masa maganar cewa ga fa irin kuskuren da yake yi ba. Kun ga sai suka yi me? Sai suka ɗan tattauna tsakaninsu yadda za su yi masa. Kawai suna zuwa suka ce baba, suka gaishe shi. Dan Allah baba ka raba mana musu, ni da wannan yanzu muna rigima. Na alwala ya ce ban iya ba. Shi ma wannan ya ce ni ma na yi, ya ce ban iya ba. Kun ga kowanne sai ya yi tasa. Da ya ga tasan shi da kansa ya fahimci tasa tana da matsala. Kun ga sai ya ce yara ku ce kawai ni ne ban iya ba. Su ko ba su nuna cewa bai iya ɗin ba. Kun ga sun girmama shi kuma sun yi yadda zai karɓi abin. Sai na biyu wanda sun tafi aikin haji, shi ma da yake bani labari, sun zo suna zaune a kawo musu biredi da shayi. Da aka biredi da shayi, to kun san akwai wanda suke riƙewa, ga riƙe biredin da hannun hagu, shayi da hannun dama, yana haka yana haka yana ɗagawa. To can wasu bayan Allah suna zaune, to sai suke son su nuna musu kuskurensu. To su ma suka shirya wata 'yar drama na aka je aka ɗauko biredi da shayin. Ɗaya daga cikinsu sai ya fara ci, shi ma sai ya gutsuro da hannun hagu, sai ya kurmi shayin da wannan. Sai shi kuma ɗayan sai yake buge hannunsa, kai ba haka ake yi ba. Wanda yake bani labarin ya ce a shi ne ya ce da waɗannan, ya ce kai waɗancan fa da mu suke. To magana ta gaskiya ce fa da mu suke fa waɗancan fa. To ma'ana kaga kenan sun ba su gyara. To haka ake yi. Sai ka zo shine bil hikmati wal mau'izatil hasana, da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Amma ka zo kai mutum alkafara, ba wai ma mai ilimin ba, wanda ba da ilimin ba za ka zo ka tankare shi duk ka hargitsa shi, ko ka nuna masa ta ƙarfi da yaji, ko ka zage shi, ko ka aibanta shi, kuma ka ce yana kana son ya karɓi gyara. Wannan ba za a karɓi gyara ba. Amma zo da mutuntawa da darajawa ka tunkare shi, don Allah ya yarda zai karɓi wannan abin nan ɗin. To don haka idan ya riga ya rabu da ƙasa, to sajada qabla salam, sai sujada kafin sallama. Wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, idan kuma ya dawo bayan ya riga ya miƙe sai ya dawo, wa ba'da al-qiyami, bayan ya tashi sahiyan da rafkanuwa ne, aw amidan, ko a'a da gangan yayi, sahhat salatuhu, ma la ya ce sallarsa ta inganta. Amma wa sajada ba'da salam, to ga inda hukuncin ya canja kenan. Kun ga ya tashi ya dawo, to zai sujjada ne bayan sallama, zai sujjada bayan sallama. To wannan shine abin da yake da akwai. To saboda lokaci ba za mu ruga yawa ba, ina ga za mu dakata a haka, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma dai ɗore da nake mana, lallai mu fahimci sallan nan, darajar da take da ita da kuma ƙimar da sallah take da shi, mu daina wasa da ita. Mazan mu da matan mu, manyan mu da ƙananan mu, lallai lallai mu bata daraja, mu bata ƙima, mu bata muhimmanci, a daddage ai abin da ya kamata. Ina maimaita mana kullum, ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama. Idan ta yi kyau, komai ya yi. Idan ta ɓaci, to fa hasara ta samu mutum. Allah ya kare, Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Ubangiji Allah ka riko da hannayen shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana abin da ya cancanta da dacewa. Allah ka tabbata mana dukkanin alkhairi.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.